ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu gabatar da darasi na 91 a karatu da muke yi a littafin Sharhu Sunna ta bayanin mas'aloli waɗanda al'imamul Barbahari ya rubuta a cikin littafin. Allah maɗaukake masa rahama. A yau za mu karanta matsala ta 130, tana shafin 336 insha Allah. Ita wannan matsala tana ɗauke da bayani akan hanyar gyara al'umma. Akwai hanya da al'umma take gyaruwa idan ta bi ta, ta karantarwar Allah da manzonsa. Idan an bi wannan hanya, al'umma tana gyaruwa, kuma idan an bar wannan hanya, to al'umma tana halaka. Allah ka tsare mu. Hanya guda ce da al'umma take samun gyaruwa. Ita wannan hanyar ita ce al'imam Barbahari ya kawo bayani a kanta a wannan matsala. Babu shakka matsala ce da take da muhimmancin gaske. Allah ka samu kula. Qala al-mu'allif rahimahullah, mawallafi al-imam al-Barbahari, Allah madaukake masa rahama, ya ce wal amru bil ma'rufi, umarni ayi mai kyau, wan nahyu anil munkari, da hana aikata mara kyau, bil yadi, ya kasance ta hannu, wal lisani, da harshe, wal qalbi, da kuma zuciya, bila saifin, ba tare da an sa takobi ba. Wannan shi yake gyara al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk inda ka ga rayuwa ta yi daɗi, to babu shakka samun umarni a aikata abu mai kyau da kuma hana aikata mara kyau, shi yasa wannan gurin ya yi daɗi. Da zaran an bari, to babu shakka halaka tana shiga ga al'umma. To a wannan matsala ya gabatar da bayani akan matakai na umarni da aikata abu mai kyau da kuma hana aikata abu mara kyau, matakai guda uku. Mataki na farko ya ce biliyadi, ana yin amfani da hannu. Mataki na biyu shine billisani, da harshe. Mataki na uku shine alƙalbu, da zuciya. To amma mun karanta hukunci game da shi al'amru bil ma'ruf a matsala ta 126. Muka ce sai mun zo nan za mu haɗa wancan matsala da ita wannan, sai mu yi sharhi a kansu domin abu ɗaya ne. Idan ka dubi shafi na 126, matsala ta 126 a wannan littafin, qala al-mu'allif rahimahullah, malamin ya ce wal amru bil ma'rufi, umarni a yi mai kyau, wan nahyu anil munkari, da hana aikata mara kyau, wajibun, dole ne.
Illa man khifta saifahu aw asahu, sai dai wanda kake tsoron takobinsa ko kuma sandarsa. Wannan ya wuce, amma ba mu sharhi a kansa ba. Sai muka ce idan muka iso wannan matsala ta 130, sai mu ɗauko waccan matsala ta 126 sai mu haɗa su. Ba mamaki shi malamin ya haɗa su, amma waɗanda suka rubuta littafin suka raba tsakaninsu, domin abu guda ne. Duk suna magana ne akan abin da yake gyara al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine umarni a yi mai kyau da hana aikata mara kyau. To duk inda ka samu mutane sun zauna lafiya, to wannan shi yasa suka zauna lafiya. Idan za a yi umarni a aikata mai kyau, a hana aikata mara kyau, to za a zauna lafiya. To kaga ya gaya mana abubuwa guda biyu a wannan matsala ta 130. Ya yi bayani ne akan matakai na gyara, amma a waccan matsala ta 126 ya yi magana ne akan hukuncin gyara ɗin shi kansa. To don haka za mu yi magana kan kamar abubuwa guda bakwai dangane da matsaloli guda biyu ɗin nan. Kamar yadda muka sha faɗa, shi al'imam Barbahari yana kawo almasail ne kawai, babu sharhi. Zai gaya maka ku yi kaza, idan kun yi to kun tabbata akan aƙidar Ahlus sunna, idan ba ku yi ba to ba ku tare da aƙidar Ahlus sunna. So yana gaya mana matsaloli ne waɗanda suke tabbatar da mu akan tafarki na ƙwarai, tafarkin salafu salih, wanda su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya samu tabbata akan ta. Abu na farko shine la'akari da matsalar da ya fara gabatarwa, ita ce matsala ta 126 da yake cewa wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkari wajibun. A yi umarni a yi mai kyau, a hana aikata mara kyau dole ne. Kaga ya faɗa mana hukuncinsa. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu fara sani. Babu shakka tsawatarwa dole ne akan kowane musulmi. To kuma ba shi kaɗai ba ne ya faɗi wannan. Inda za ka koma littafan malamai magabata da ɗaɗɗu waɗanda suka yi rubutu akan musulunci, za ka ga abin da ya faɗa haka ne, babu shakka gaskiya ne. Daga cikinsu akwai al'imam Ahmad bin Ali al-Jassasu. Al'imam al-Jassasu shekararsa 1074 rabuwansa da duniya, shekararsa 1074 rabuwansa da duniya. Shi al'imam al-Barbahari shekararsa 1114. Kaga tsakaninsu babu nisa, kusan zamani ɗaya suka yi. Al'imam al-Jassas yana da Ahkamul Qur'an, yana daga cikin daɗaɗɗun littafai da aka rubuta game da ilimin Alƙur'ani. Idan mutum yana so ya samu ilimin Alƙur'ani, to babu shakka yana buƙatar littafin al'imam al-Jassas. Shine wanda yana cikin waɗanda suka fara rubuta littafai na Ahkamul Qur'an. Ba shi kaɗai ba ne, littafan suna da yawa. Yana mujallar na biyu, shafi na 320, yana cewa lamma sabata dhikruhu min alqur'ani wal athari alwaridati anin nabiyyi. Inda zaka dubi ayoyin Alqur'ani, ka dubi hadisan manzon Allah, babu shakka ka sani wujubu fardil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Umarni ayi mai kyau da hana aikata mara kyau dole ne. In dai zaka dubi Alqur'ani, ka dubi ayoyin Alqur'ani, ka dubi hadisan manzon Allah, kai ka sani umarnin ayi mai kyau da hana abu mara kyau dole ne. Shine yake cewa to amma malaman suna ɗaukan shi bi annahu fardun alal kifayati, farilla ce wanda in mutum guda ya tsaya to shikenan ya sauke nauyi akan saura. Kada dai a samu a gari ba a tsawatarwa. Tsawatarwa shi ke sa gari ya zauna lafiya. Amma idan mutane suka zauna kowa wato babu ruwansa da ɗan uwan shi, to halaka na tafe. Wannan abin da Alkur'ani ya tabbatar mana kenan. Saboda haka dole ne a tsawatar, domin in ka dubi rayuwarmu irin ta yau sai ka ga muna daɗa nisantar abin da musulunci ya karantar da mu. Za ka ga mutane a unguwa guda, amma kowa damuwarsa gidan shi, babu ruwansa da abin da zai faru da wani. Kuma wannan ya saba mu tafarkin sunna, ya saba wa bayanin Allah a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Wajaba Allah yakhtalifa fi luzumi fardihi albarru wal fajir. Yana cewa game da tsawatarwa bai takaita ga mutanen kirki kawai ba, har ma mutanen banza.
Duk wani musulmi tsawatarwa wajibi ne a kansa. Li'anna tarkal insani li ba'd al-furud la yusqitu anhu furud ghairihi. Domin mutum ya ki aikata wata farilla, wancan farilla ba za ta faɗi a kansa ba. Kamar misali, ya ce inna tarkahu lis-salati la yusqitu anhu fard as-sawmi. Mutum ne ya ƙi sallah, musulmi ne ba ridda ba, amma sai ya zama bai sallah. Idan Ramadan ya zo, kada ya ɗauka farillan azumi ta faɗi, farillar tana kansa. Don ka ƙi sallah, wancan rukuni shi kuma ba faɗuwa zai yi ba. Ko mutum yana azumin, don kana azumi sallar bata sauka ba. So kaga kenan farillan duka dole sai mutum ya yi aiki da su. Fakadhalika man lam yaf'al sa'iran ma'ruf wa lam yantahi an sa'iril manakir. To haka nan ba a cewa sai mutum ya bar zunubi gaba ɗaya kafin nan zai yi tsawatarwa, domin akwai waɗanda suke wannan tunani. Fa inna fardal amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ghairu saqitin anhu. Don mutum yana aikata wani laifi, ba a cewa ba zai yi nasiha ba. Kamar misali, mutum ya kasance mashayin giya. Idan mutum yana shan giya sai ya ga wani na zina, ai ba zai ce tun da shi mashayin giya ne ba zai yi nasiha ga mai yin zina ba. Wato don kana aikata wani laifi, nasiha ga mai aikata irin wannan laifin ko wani bai faɗi daga kanka ba. Kaga kenan wajibi ne a kanka. Akwai bayanin Ata'u bin Abi Rabah wanda ya kawo hadisin Abu Huraira. Abu Huraira yake ba da labari, ya ce akwai lokacin da sahabban Annabi Muhammad, wasu daga cikin sahabbai suka haɗu. To a riwayar ta zo kuma ta Anas bin Malik, an samu hadisin ta hanyar Abu Huraira da kuma hanyar Anas. Shi kuma Anas yana cewa yana ma cikin waɗannan mutane da suka haɗu, ya ce muka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, la na'muru bil ma'ruf hatta na'mala bihi. Ya Rasulullah, shin ba za mu tsawatar ba sai in mu mun bari? Ba za mu ce ayi mai kyau ba sai muna aikatawa? Wala nanha anil munkari hatta najtanibahu kullahu. Ba za mu ce ayi mai kyau ba sai muna aikatawa? Ba za mu ce a bar mara kyau ba sai mun bari mu ma? Faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, bal murru bil ma'ruf wa in lam ta'malu bihi. Muru bil ma'ruf, ku yi umarni a yi mai kyau. Manzon Allah ya ce ko da ku ba ku aikatawa. Wanhau anil munkari wa in lam tajtanibuhu kullahu. Kuma ku hana aikata mara kyau ko da ba ku nisance shi ba gaba ɗayansa. Kaga Annabi ya ce ko da ba ka bar laifin ba, ka yi nasiha akan a daina wannan laifi. Don haka al-Imam al-Jassas ya ce fa ajra an-nabiyyu fard al-amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar majra sa'ir al-furud fi luzum al-qiyam bihi ma'a at-taqsir fi ba'd al-wajibati. Duk da cewar akwai wasu wajibai da baka kulawa da su, to dan baka kulawa da wani wajibi ba zai hana ka nasiha kuma ga wani ba. Walam yadfa ahadun min ulama'il umma wa fuqaha'iha salafihim wa khalafihim wujuba zalika. Al-Imam al-Jassas wanda muke magana a kansa ya ce ba a taɓa samun wani malami daga cikin magabata ko waɗanda suka zo a bayansu wanda yake gardama akan cewar tsawatarwa dole ne akan kowane musulmi ba. Wato kowane musulmi ka sani, tsawatarwa tana na akan shi. Idan kaga ana abu mara kyau, ya kamata ka tsawatar. Idan kaga ba a aikata wani abu mai kyau, ya kamata ka yi magana, ka zaburar da jama'a a aikata wannan abin mai kyau. To wannan hadisi da muka karanta ta riwayar Abu Huraira da riwayar Anas bin Malik yana da rauni, da'ifun jiddan, wanda ya zo a Silsilatu Da'ifa, hadisi na 2283. Amma shi kansa Muhammad Nasiruddin Al-Albani da ya kawo hadisin sai ya ce lakin ma'anar hadisi sahihun, amma ma'anar hadisin babu shakka ya inganta, gaskiya ne cewa sai ka bar laifi sannan za ka hana mutane su aikata laifi. Wannan ba daidai ba ne. Ko da baka bar laifi ba, ya kamata ka yi umarni a daina wannan laifin. Kuma ba dole ba ne sai kana aikata abu mai kyau kafin za ka ce a yi wannan abin. Ko da ba ka yi, ka gaya wa mutane su yi, saboda amanar ilimi saƙo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga mutane. To wannan yana cikin bayanin Ibn Taymiyyah. Akwai littafin da ya rubuta da ake kira Kitabul Hisba fil Islam. Ya rubuta shi ne saboda aikin Hisba, aikin Hisba yaya tsarinsa yake.
Shine yake magana akan cewa shi mutumin da zai aikin Hisba ba lalle ba ne ya zamanto waliyin Allah wanda baya sabo. Ko da kana sabo, ka hana aikata laifi. Ko da kana laifi, ka hana aikatawa. To wannan bayanin al-Imam al-Jassas. Na biyu akwai al-Imam Ali bin Ahmad ibn Hazmin. Ibn Hazmi shekararsa 988 rabuwansa da duniya. 988. Akwai littafansa guda biyu wanda dukkansu muhimmai ne. Akwai al-Muhalla, sannan akwai littafin da ya rubuta akan tarihin aqida, Al-Fisalu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. Wannan littafin a mujallar na 4 shafin 171. Ibn Hazm ya ce ittafaqatil ummatu kulluha, duk al'ummar Annabi Muhammad fahimtar su ta haɗu ala wujubil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari bila khilafin min ahadihim, in ji Ibn Hazmi. Duk al'ummar manzon Allah fahimtar su ta tabbata akan cewa dole ne a yi umarni a aikata mai kyau kuma a hana aikata abu mara kyau. Dole ne, wannan wajibi ne akan musulmai. Babu wani malami da fahimtarsa ta saba a kai. Sannan in ka taho ƙasa akwai kuma al'imam Abu Hamidin al-Ghazali. Al'imam al-Ghazali shekararsa 939 rabuwansa da duniya. Kaga kenan Ibn Hazm ya riga shi rasuwa. Shekararsa 939. Shine mai littafin Ihya Ulumuddin. Littafi ne muhimmi mai albarka, tsawon tarihi har zuwa yanzu mutane na son wannan littafin saboda yana ɗauke da hikimomi. In ka dubi juzu'i na 2 shafi na 306, ya ce ilam, ka sani, ya kamata ka sani kai musulmi, annal amra bil ma'ruf, umarnin ayi mai kyau, wan nahya anil munkar, da hana aikata abu mara kyau, huwal qutbul a'zamu fi dini. Yace shine mafi ƙarfi, mafi girman gimshikin addini. Wal muhimmu alladhi in ba'atha Allahu lahu nabiyina ajma'in. Ba ma Annabi Muhammad kaɗai ba, duk annabawa da Allah ya aiko su, wannan shine aikin su. Dalilin aiko annabawa shine su ce a yi mai kyau, sannan su hana aikata mara kyau. Shine makasudi. Kuma hakan shi ke sa duniya ta gyaru. Da zaran an bari, to duniya za ta lalace. Lautuwiya bisatuhu, ya ce to da za a naɗe shimfiɗarsa, shimfiɗar tsawatarwa, ya zama to an naɗe ta babu, saboda haka mutane za su zauna kara zube. Wa uhmila ilmuhu wa amaluhu la fashati balala. Wato bi ma'ana da za a samu al'umma ta ƙi tsawatarwa, a zauna haka kara zube, ya ce da ɓata ta mamaye al'umma, da za ka ga bala'in da ake fuskanta. Aikin da masu tsawatarwa suke, da gwamnati ta sani, aikin da suke yi ya fi nata wahala. Domin shugaba abin da yake yi kawai shine aiwatar da mulki, amma mai tsawatarwa shi ke sa talakawa su saurari shugaba. Domin saboda idan akwai tsoron Allah, to za a yi biyayya ga shugaba. Idan babu tsoron Allah, to ba za a ji magana ka ba. Da kake ganin ƙasashe na zaune lafiya, ba tsarin mulki ba ne, tsawatarwa ne. Na'am, tsarin mulkin yana cikin ƙarƙashin shi kansa al'amru bil ma'ruf, tunda matakan al'amru bil ma'ruf wanda suke ɗauke da yanda ake gyara hatta ta gefen mulki. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa matakai na gyaran al'umma kashi uku, wanda shine ya kawo a matsalar da muke karantawa yanzu. Ya ce sha'atu dalalatu wa khurribatil bilad. Al-Imam al-Ghazali ya ce da zaran an bar tsawatarwa, ƙasa ta rushe, wa halakal ibadu, kuma bayi sun halaka. Domin matuƙar babu tsawatarwa, to azabar Allah tana zuwa ga al'umma. In ka dubi mujallar na biyu shafin 307 zuwa da 8, ya ce ruwa fi zalika min al-ahadisi ma la yuhsa. Idan aka ce za a ƙirga hadisai ne waɗanda suka zo daga manzon Allah, waɗannan hadisai ba za su ƙididdigu ba. Wa bi hadhihi al-adillati yadhharu kaunu al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wajiban. Yace saboda haka in ka lura, abin da aka ce al'umma tana gyaruwa saboda shi, al'umma tana halaka idan babu shi, ya ce ko ba a karanta maka nasi ba, ka san wannan abin dole ne. Saboda haka wajibi ne. Wa anna fardahu la yasqutu ma'al qudra. Muddin zaka iya gyara, to farillan tsawatarwa Wajibi ne a kanka muddin za ka iya gyara, illa bi qiyami qa'imin bihi, sai dai fa idan akwai wani wanda ya tsaya da wannan gyaran a madadinka, to babu laifi. Amma kana cikin mutane, kana ganin ana barna, amma ka kame bakinka kai shiru, to bala'in in ya taho sai ya game hadda kai. Allah ka tsare mu. Sannan akwai al-Imam Galib bin Abdurrahman ibn Atiyya. Ibn Atiyya wani babban malamin tafsiri, Allah ya mishi rahama. Shi kuma shekararsa 903 rabuwansa da duniya. Ya ce al-ijma'u munaqidun ala anna nahya anil munkari fardun. Ijma'i ya haɗu, wato fahimtar malaman sunna ta zo ɗaya a kan cewa hana aikata mara kyau fardun, farilla ne, liman ataqahu, ga wanda zai iya, wa amina darara ala nafsihi, idan ya kuɓuta daga wata cuta da za ta same shi, wa alal musulmi ko ga musulmai. Fa in khafa, idan ya kai ga kana tsoro saboda barnar ta yi girma, ba za ka iya tsawatarwan ba, ya ce fayunkir bi kalbihi, sai ka kyamaci abin a zuciyarka. Wa yahjuru zal munkar, idan ko ka kyamaci abin a zuciyarka, to wannan guri dai ka bar shi, dan in baka bar shi ba, bala'i in ya zo ba zai ƙyale ka ba. Za ka bar wannan gurin, ka kyamaci abin a zuciyarka. Wala yukhalituhu, kar ka yadda a samu kana cuɗanya da waɗanda suke wannan harka. Qala huzzaqu ahli ilmi, masana ƙwararru suna cewa walaysa min shartin nahi an yakuna saliman an ma'asiya. Malaman sunna sun ce ba sharaɗi ba ne sai ba ka laifi sannan za ka yi wa'azi. Nasiha ba wai ta ta'allaka ne ga wanda ya samu tsarkaka ba. Saboda haka yasa zaka ga wani yana cewa kaga wannan yana mana abin nan, banda shi ma yana yi, ya sauke farillansa ko da bai bar laifin ba. Ka hana aikatawan ko da baka daina ba, nan ma ka sauke wata farilla da ke kanka. Shine Ibnu Atiyya ya ce bal yanhal usatu ba'dhum ba'dha. Ai ba ma haka ba, ya ce ko da masu saƙo ɗin ne, wajibi ne a samu su ya su suna hana juna. Misali a ce gidan giya, idan aka je gidan giya, kar ka ɗauka wai wa'azi a gidan giya ya faɗi. Su kansu bugaggun sai sun yi ma juna wa'azi. Dole ne a samu wani bugagge da zai ce abin da muke ba daidai ba ne. To idan ya yi haka, ya sauke wata farilla guda, duk da cewar dai shi ma yana cikin haɗari. Wannan yana cikin bayanin Ibnu Atiya. Ya ce wa qala ba'd al-usuliyyin furiba ala allazina yata'atawna al-ku'usa. Yanda na faɗa haka ya kawo a cikin littafin. In ka dubi tafsirin ahkam al-jami' li ahkam al-qur'an na al-imam al-Qurtubi, aya ta 78 ta suratul Ma'ida, shi kansa al-imam al-Qurtubi ya ɗauko bayanin Ibnu Atiyya, sai ya ba da misali, ya ce furiba ala alladhina yata'atawna al-ku'usa, mashaya giya, wannan yana ba mu wannan kofi, wannan na ba mu wannan kofi, farilla ne a cikinsu an yanha ba'dhum ba'dha. Dole sai an samu wanda zai ce wannan abin da muke yi ba daidai ba ne. In ba su yi ba, to zunubin daɗa ƙaruwa ya yi. Bayan zunubin saɓa ma Allah, sannan kuma akwai zunubin watsi da gargaɗi akan ayyuka na laifi. Allah ka tsare mu. To sannan akwai al-Imam Muhammad ibn Abdullah ibn al-Arabi al-Maliki, shi kuma shekararsa 901 rabuwansa da duniya. Allah ya mishi rahama. Akwai sharhin da ya yi sunan Tirmizi, shine ake kira Aridatul Ahwazi fi sharhi Jami'i Abi Isa at-Tirmizi. In ka dubi sharhinsa a juz'i na 9, mujallar na 9, shafi na 13, yana cewa al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari aslun fid dini. Umarnin ayi mai kyau da hana aikata mara kyau, ya ce shine asalin addini gaba ɗaya. Kamar inda al-Imam al-Ghazali ya faɗa, ya ce duk annabawan da Allah ya aiko, makasudin aiko su kenan. Me dalilin aiko annabi? A yi umarnin a yi mai kyau, a bar aikata mara kyau, shine makasudi. Ashe kenan asalin addini shine tsawatarwa. Wa umdatun min umadil muslimin wa khilafatu rabbil alamin. Wal maqsudul akbar, ya ce babban makasudi, inda za a tambaye ka meye makasudin aiko annabi Muhammad, al maqsudul akbar min fa'idati ba'thin nabiyyi, babban makasudi.
Na fa'idar aiko Annabi Muhammad shine ya tsaida abu biyu: umarnin ayi mai kyau da hana aikata mara kyau. Saboda haka sai Ibn al-Arabi ya ce wa huwa fardun ala jami'in nasi, farilla ce akan dukkan mutane, mathna wa furada. In kuna ku biyu, to mutum ɗaya sai ya yi gargaɗi ma ɗaya idan dai akwai abu mara kyau wanda ke gudana. Wa furada bi sharɗil qudrati alaihi, sharaɗinsa shine idan zaka iya. To kaga muna kan maganar al-Imam al-Barbahari, dan al-Imam al-Barbahari ya ce idan baka tsoron takobi, wato idan ba za a yi amfani da takobi ba, ya ce idan baka tsoron takobin mai mulki ko kuma sandarsa. Wal amnu alam nafsi wal mali ma'ahu, ka tsira maranka, ka tsira madukiyanka. Yan fashi ne sun tsare hanya, ai abin da suke ba daidai ba ne. To da aka tsare ku, ku kawo kuɗi, me ya kamata ka yi? Ce ku ji tsoron Allah. Sai ka yi musu nasiha, ku ji tsoron Allah, ai kai na ga alamar musulmi ne, haka aka ce a musulunci yi. To amma ga bindiga a hannunsa, to sai kana tsoron ranka, sai aka ce to babu laifi, kama bakinka kai shiru. Wannan malaman suna sun faɗa, sai ka kama bakinka kai shiru. To amma a ranka baka so. Wannan ma yana cikin bayanin al-Imam al-Qurtubi. In ka duba tafsir Ibn al-Arabi, yana Ahkamul Qur'an, yana mujallal na farko, shafin 292. So abu na farko wato shine bayani game da matsalar da ya gabatar a farko, ita ce matsala ta 126 da yake cewa wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkari wajibun. Umarnin ayi mai kyau, hana aikata mara kyau dole ne. Wannan akan sa muka yi magana. Kaga mun kawo misalan malamai daɗaɗɗu waɗanda sun tabbatar da abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa. Wajibi ne a riƙa tsawatarwa, wajibi ne. Duk malaman sunna sun yarda da wannan. Saboda haka aqidar Ahlus sunna kenan, dama abin da yake karantar da mu kenan. Abu na farko. Na biyu, duk abin da malamai suka faɗa, duk abin da ka ji malamai sun faɗa, in dai Ahlus sunna ne, to za ka samu baya wuce yana da hujja daga Alƙur'ani. Domin haka yasa al-Imam al-Ghazali yake cewa hujjoji da aka samu ta hadisan manzon Allah sun fi a ƙirga, kuma in ka dubi Alƙur'ani haka za ka samu. Za mu dubi misalai biyu da suka zo a cikin Alƙur'ani kadai wanda ke nuna maka cewa umarnin a yi mai kyau da hana abu mara kyau daga Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Na farko shine Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran, aya ta 104. Allah Maɗaukaki ya ce waltakum minkum. Kaga wannan umarni ne. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Me Allah ya ce? Wa ula'ika humul muflihuna. In ka dubi ayan nan gaba ɗaya, bayanin al-Imam Barbahari yana ƙarƙashinta. Allah ya ce waltakum minkum, lallai ne a samu daga cikinku. Kaga in ka dubi wannan kalma da kyau, ai Allah bai ce dukkanku ba. Saboda haka yasa malamai suke cewa fardu kifaya. In aka samu daga cikin musulmai akwai wani wanda ke umarnin ayi mai kyau, yana cewa a daina aikata wani abu mara kyau, idan akwai wani abu mara kyau wanda ke aukuwa, aka samu wani yana tsawatarwa, to an gama, ba dole sai kowa ya yi ba. Me yasa? Saboda Allah ne ce waltakum minkum, sannan umarni ne, umarni ne, amrun wa zahirul amri al-ijabu. Waltakum minkum, lallai ne a samu daga cikinku. Idan aka ce lallai ne, kaga ya zama dole. Karka yadda ka zauna unguwar da ba a tsawatarwa, musiba ce. Me yasa? Saboda ƙarshen ayan Allah ya ce lallai a samu daga cikinku ummatun yad'una ila alkhairi, a samu al'umma da suke kiran mutane zuwa ga aikata alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarnin ayi mai kyau, wa yanhauna 'anil munkari, suna hana aikata mara kyau. Abin da yasa sai Allah madaukake ya kawo magana ta ƙarshe ya ce wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu jama'ar da babu umarnin ayi mai kyau, babu hana aikata mara kyau a cikinsu, wallahi halaka tana tare da su. Don Allah sai ya ware su ya ce wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu tsira. Har ma malamai suna cewa Wannan ya zo ta bayanin al'imamu Shaukani. Al'imamu Shaukani yana da tafsiri sunansa Fathul Qadir. In ka dubi fassarar wannan aya ta Suratu Ali Imran, al'imamu Shaukani ya ce to musiba in ta zo, idan musiba ta zo, waɗanda ke gargaɗin su ne kaɗai za su tsira. Kaga kenan ya kamata kowane musulmi ya kasance mai gargaɗi. Don haka yasa al-Imamu Shaukani ya ce wujubuhu sabitatun bil kitabi was sunna. Wannan ya nuna cewa a yi umarnin a yi mai kyau da hana aikata mara kyau ya tabbata a cikin Alkur'ani. Wa huwa min a'zami wajibati shari'atil mutahhira, yana daga cikin mafi girman shari'ar da Annabi Muhammad ya zo da ita. Min a'zami wajibati shari'atil mutahhara wa aslun azimun min usuliha, kuma shine foundation da aka gina musulunci a kansa, rukunun mushayyadun min arkaniha wa bihi yakmulu nizamuha. Sai an samu wannan tsari na umarnin a yi mai kyau da hana aikata abu mara kyau, to sannan albarkan musulunci yake bayyana, falalar musulunci take bayyana, tsarin musulunci yake bayyana, kuma duk duniya za ta ba da shaida. Kuma mu ma mun sani, ai kafin Bature ya zo, lokacin da muna ji ana faɗa, a lokacin da Nasara ya taho, ya zagaye kewayen Najeriya karkab, da ya taho arewa sai ya same ta da tsari. Ya same ta da tsari, babu abin da zai kawo, babu shi. Duk abin da ke samar da zaman lafiya an riga an samar da shi. Ana biyayya ga shugabanci, muna da tsari na mulki da komai wanda kuma ko da Bature bai zo ba za a zauna lafiya. Ai an zauna sama shekara nawa ana tafiya akan wannan tsari. To wannan shine abin da al-Imam Shaukani yake faɗa, bihi yakmulu nizamuha. Me yasa musulunci yake da tsari? Saboda akwai yi bari, kuma musulmi ya tabbata akan wannan tsari. Saboda haka zaka samu musulmi yana biyayya ga mai unguwa, yana biyayya ga sarkinsa, saboda shari'a ta wajabta masa wannan biyayya din. Za ga musulmi yana nisantar abin da zai sa ya shiga maye, giya da sauransu babu. To dama idan ba a sha giya ba kaga ba a rasa hankali ba. Idan ba a rasa hankali ba kaga abin da bai dace ba za a aikata shi ba. To waɗannan abubuwa suke sa rayuwar musulunci ta yi daɗi, kuma shi ke sa ƙasashen musulunci su bambanta da ƙasashe na kafirai, saboda akwai me? Akwai umarnin a yi mai kyau da kuma hana aikata abu mara kyau. Wannan ma yana cikin bayanin al-Imam al-Ghazali a littafin Ihya Ulumuddin, yana juz'i na 2 shafin 307. Al-Imam al-Ghazali ya ce fa'izan mahma qama bihi wahidun aw jama'atun saqata al-haraju anil akharina. Saboda cewar Allah Tabaraka wa ta'ala wal takum minkum, in dai an samu koda mutum ɗaya ne ya tsawatar, to shikenan Allah ba zai kama mutanen gurin da laifi ba. To wannan ayar ta fito da bayani a fili. To sannan aya ta biyu ita ce ta Suratul Ma'ida, wuri na biyu kai shine Suratul Ma'ida aya ta 78 har zuwa aya ta 80. Wannan gurin kuma shi yake nuna maka cewar idan aka bar umarnin ayi mai kyau, aka bar hana aikata mara kyau, to bala'i zai zo. Kaga a wancan aya ta Suratu Ali Imran Allah ya ce idan an yi za a zauna lafiya. Wa ula'ika humul muflihun. In dai za a ce a yi mai kyau a bar mara kyau, Allah ya ce to za a zauna lafiya. To a wannan gurin fa idan an ƙi, to sai Allah ya ce lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Annabawa biyu suka tsine ma kafirai na banu Isra'ila, ba duka banu Isra'ila ba. An samu annabawa biyu da suka tsine ma kafiran banu Isra'il. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙirga su, shine annabi Dawud da kuma annabi Isa alaihi salam. Allah ya tabbatar da waɗannan annabawa sun la'anci banu Isra'il, kafiransu. Me ya dalili? Allah ya ce bima asaw kanu ya'tadun, saboda sabon Allah, saboda ƙetare iyakokin Allah. Dalilin haka yasa waɗannan annabawa suka la'ance su. To sai Allah ya fassara abin da ake nufi da al-isyan, bima asaw wa kanu ya'tadun, sabon Allah da ƙetare iyaka. Me ake nufi? Sai Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu.
Ba sa barin mummunan aiki sai su aikata. Labi'sa ma kanu yaf'alun. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fil azabi hum khalidun. Allah madaukake ce kana ganin mutane da yawa suna gaggawan kusantar waɗancan ko? Waɗancan da suke taka dokar Allah, suke saba ma Allah, sai a samu musulmi yana ta ƙoƙarin ya kusance su. Sai Allah ya ce tir da abin da suka aikata, domin Allah Tabaraka wa ta'ala sun jawo fushinsa a kansu. Idan Allah ya tsine ma wani, sai ka kusanci wannan, abin da zai hau kanka shine fushin Allah. A lahira kuma fa Allah ya ce wa fil azabi hum khalidun, za su dawwama a cikin azaba tare da waɗannan kafirai. Allah ka tsare mu. Saboda haka idan Allah ya tsine wa mutane, nisanta su shi da mafi dacewa. Ana tafiya da manzon Allah, wani ya la'anci raƙuminsa, manzon Allah ya ce to wannan raƙumin ba zai bi mu ba, domin kusantar tsinanne yana jawo maka fushin Allah. Wannan dalilin yasa Allah madaukake ce ka tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Su bani Isra'ila sun sani kafiransu Annabi Isa da Annabi Dawud sun tsine musu albarka. To amma sai ya zama musulman ma suna mu'amala da waɗancan da aka la'anta. To shine Allah ya ce to ai shirme suka yi, sun jawo ma kansu fushin Allah, sannan kuma gaba ɗayansu Allah zai haɗa su a cikin azaba. So kaga masu laifin daban, amma kusantar masu laifi yasa su ma kuma suka jawo ma kansu bala'i. Shine Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi, da dai sun kasance suna imani da Allah imanin gaskiya, wan nabiyyi, da suna imani da annabi, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar mishi, mattakhazuhum awliya, ba zai yi wasu riƙi tsinanne shine masoyi ba. In dai musulmin ƙwarai ne ya san wancan Allah ya tsine mar albarka, ba zai kusance shi ba inda imanin gaskiya ne. Sai ce walakinna kasiran minhum fasiqun, sai dai da yawan su fasikai ne, saboda haka yasa suke kusantar waɗanda sun jawo ma kansu fushin Allah. Wannan dalili in ka dubi littafan tafsiri, malamai suna cewa waɗannan ayoyi da muka karanta suna cikin dalilai da suke hana mujalasatil mujrimin. Duk mutumin da ka san mai laifi ne, kar ka yadda ka zauna da shi. Kusantar fasiki, ka san wannan mutumin fasiki ne amma kana tare da shi. Malamai suna umarnin a nisanci mutumin da ya tabbata fasiki ne, mutumin da ya tabbata yana aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine mishi. Wato wa amrin bi tarki muhijranihim wa akada zalika bi qawlihi al-inkar. Shi yasa Allah yake cewa tara kasiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Kaga wannan gaba in ka lura da ita, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gargaɗin mu ba daidai ba ne ya kasance muna jibintar waɗanda sun jawo makawunan su fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ta alqur'ani kenan. In ka ɗauki ayoyi guda biyu ɗin nan ba su kaɗai ba ne. Wancan aya ta suratu Ali Imran tana gaya mana idan muna umarni a yi mai kyau, muna hana abu mara kyau, za mu ji daɗin rayuwar duniya. Kuma gaskiya ne, duniya ta shaida. Duk inda ake tsawatarwa za ka ga wannan gurin yana da albarka. Duk inda ba a tsawatarwa to za ka ga bala'i na ƙaruwa a wannan gurin. Waɗannan ayoyi kuma na suratul Ma'ida suna nuna mana kusantar mutumin da ya tabbata baya jin maganar Allah. Duk mutumin da za a ce ka bari ya ƙi bari, ka yi ya ƙi aikatawa, to kusantarsa musiba ce. Shi ne abin da Allah ya ba mu misali, dalilin da ya sa Annabi Dawud da Annabi Isa suka tsine musu albarka. Ai Allah ya faɗa, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Me dalili? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Saboda suna saba ma Allah, saboda suna taka dokar Allah, babu ruwansu ko an ce kaza ba kyau za su yi. To wannan dalilin yasa suka tsine musu albarka. Sauran banu Isra'ila kuma suka jawo ma kansu bala'i saboda kusantar waɗancan. So kaga kenan ashe kusantar fasiki musiba ne. Allah ka raba mu da shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Abu na uku shine dalilai ta sashin sunnar Manzon Allah. Mun samu dalili ta sashin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ula'ika humul muflihun." Babu shakka wannan umarni ne. Wa fil ayati bayanul ijab, fa inna qawlahu ta'ala "waltakun" amrun. To idan ka dawo ta gefen hadisin manzon Allah, nan ma za ka samu. Wanda yana daga cikin hikimar al'imamun Nawawi, Allah maɗaukake mishi rahama, ya rubuta Arba'una Hadis. Hadisin Abu Sa'idin al-Khudri da ya ruwaito daga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake Allah ya mar baiwa, manzon Allah yana da kyauta, kyautar dunkule magana, magana mai faɗi, sai Annabi ya dunkule ta kalmomi takaitattu. Manzon Allah ya ce: "Man ra'a minkum munkaran", duk wanda ya ga abin ƙi, duk wanda ya ga wani abin da shari'a ta ƙi, minkum, daga cikinku, falyughayyirhu, ya yi ƙoƙarin canza shi, ya yi ƙoƙarin kawar da shi. Da farko ya ce biyadihi, da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bilisanihi, to da harshensa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, to ya kawar da a zuciyarsa. To sai Annabi ya ce: "Wa zalika adhaful iman", wannan shine mafi raunin imani. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya mishi babi, yana cewa kaunin nahyi anil munkari min al-iman, a hana aikata abu mara kyau yana daga imani. Ashe aiki ne na imani kaga ana yin abu mara kyau ka tsawatar. Shine 49, an hadisi na 49 a Sahihu Muslim. Kuma duka ashabu sunan sun ruwaito wannan hadisin. Al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Nasa'i, al-Imam Ibn Majah, duk sun kawo hadisin. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 6250, yana Sahihu Targhib, hadisin 2302. To idan ka ɗauki hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi nazarinsa, farko wanda ya yi sharhi kansa shine al-Imam Nawawi, kamar yadda shi ya rubuta Arba'una Hadis, kuma yana da Sharhu Sahihi Muslim. Shekararsa 768 rabuwansa da duniya, Allah ya fi mishi. In ka dubi juz'i na 2, shafi na 22, al-Imam Nawawi ya ce ka ɗauki maganar manzon Allah, Annabi ya ce fal yugayyirhu, fal yugayyirhu, ai umarni ne. Duk wanda ya ga abin ƙi, abin da shari'a ta ƙi ana yinsa, manzon Allah ya ce ya yi ƙoƙarin kawar da wannan abin, ya yi ƙoƙarin kawar da wannan abin. Ai fal yugayyirhu amru ijabin bi ijma'il ummati. Cewar Annabi fal yugayyirhu umarni ne, umarnin dole ne. Sai al-Imam Nawawi ya ce kuma bi ijma'il umma, duk al'ummar Annabi Muhammad sun yarda. Wannan magana ta manzon Allah ba wai an baka shawara ba ne. In kaga ana yin abin da shari'a ba ta so, dole sai ka kawar da wannan abin, dole sai ka gyara shi. Wa qad tatabaqa ala wujubi al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar al-kitab wa sunna wa ijma'ul umma. Shine al-Imam Nawawi ya ce kar ma ka ɗauka wannan hadisin ne kadai, ayoyin Alqur'ani, hadisai da yawa daga manzon Allah, sannan sun samu ijma'in fahimtar malaman sunna akan cewar umarnin ayi mai kyau da hana mara kyau dole ne akan musulmai, ba wai ya kamata ba ne. Hakanan Almula Aliyul Qari a littafin da ya na sharhi na Mishkatul Masabih, shi Almula Ali shekararsa 430 rabuwansa da duniya. A littafinsa sharhi na Mishkat, yana mujallar na 3, shafi na 15. Wal ma'ana annahu aqalluha thamara. Annabi da ya dunkula maganarsa, manzon Allah ya ce idan ka ga ana aikata mara kyau, yi ƙoƙari ka kawar da shi. Da farko ya ce da hannunka. Manzon Allah ya ce in ba zai iya ba, da harshensa. Manzon Allah ya ce in ba za ka iya ba, to ka kawar da abin a zuciyarka, bi ma'ana ka kyamace shi. To sai Annabi ya ce wannan shine mafi raunin imani. Abin nufi aqalluha thamara, idan akwai wani reshe na imani da kake samun riba a kansa, to reshe mafi ƙarancin riba Shine a wayi gari zuciyarka ce kaɗai kake kyamar abu mara kyau, amma harshenka ba za ka iya hanawa ba. Amma a zuciya ba ka so, harshenka ba zai iya hanawa ba, bare hannunka. To babu laifi, kana nan musulmi amma baka da lada. Shi yasa ya ce abu aful iman, faman gayyara maratiba ma'al qudra kana asiyan, wa man tarakaha bila qudra an yara al-mafsada aksar. Faman gayyara al-maratib ma'al qudra kana asiyan, wa man tarakaha bila qudratin aw yara al-mafsada aksar wa yakunu munkiran fi qalbihi. Misali, kana iya gyara sai ka ƙi, domin da yawa za ka samu mutum zai iya gyara amma sai ya ƙi. Idan mutum zai iya gyara ya ƙi, to babu shakka ya yi laifi. Sannan idan mutum ba zai iya ba, annabi ya ce to aƙalla ya ƙyamaci abin a zuciyarsa. Fa huwa minal mu'minin, yana nan tare da muminai. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu aful iman, imaninsa shine mafi rauni. To sai shi Aliyu Mula yana cewa akwai malaman da suke ganin wato imani yana rauni bisa la'akari da yanayin zamani. Abu afu zamanil iman iz law kana imanu ahli zamanihi qawiyan. Duk sa'ilin da kaga kana zaune a cikin gari, mutanen garin fasadinsu yafi yawa, to ka tabbata imanin wannan gurin ya ragu. Wato shine manzon Allah yake mana ishara ba ma ga mutum ɗaya ba, wa zalika ishara ila abu'afi zamanil iman. Wannan yana ishara ne ga cewar wannan gurin da ake ana zama ne a wuri da yake da raunin imani. Kaga kenan akwai buƙatar ka bar wannan gurin. Wala muhtaja ila al-iktisar ala al-inkari al-qalbi, domin malamai suke cewa idan har an kai ga ba za ka iya gyara da harshe ba, ba za ka iya gyara da hannu ba, sai dai kawai ka bar abu a zuciyarka saboda sharri yayi yawa, to kaga ashe wurin bai ma kamata ka zauna ba. Duk inda za a ce ba za ka iya gyara da harshenka ba, to zama a gurin bai dace ba, saboda musiba za ta same ka. Don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake cewa afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin. Mafi falalan jihadi shine a faɗi kalmar gaskiya a gaban fanɗararren shugaba. Wato maimakon ka zauna cikin al'ummar da take da irin wannan rauni, al'ummar da ba za a iya fitowa a yi gyara da harshe ba, al'ummar da ba za a iya gyara da hannu ba, sai dai musulmi idan yana da imani ya kyamaci abu a ransa. Sai manzon Allah ya ce to a irin wannan al'umman da za a samu wani wanda zai fito ya yi ƙarfin hali ya faɗi gaskiya a gaban shugaba, manzon Allah ya ce to jihadinsa ya fi na kowa a duniya. Ai kaga kenan ba a bar wannan gurin ya lalace ba. Maimakon ka kyamaci abin a ranka sai ka fito ka faɗi gaskiyar a gaban fanɗararren shugaba, manzon Allah ya ce to ka yi jihadi mafi daraja a sunnar Manzon Allah. Hadisin yana silsilatu sahiha, shine hadisi na 491, kuma sai ya dace da maganar Allah a suratul ma'ida aya ta 54. Allah maɗaukaki yana ba da shaida ga bayinsa na ƙwarai, ya ce yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'ibin. To kaga ya dace da wancan. Masu yin jihadi a hanyar Allah ba sa tsoron zargin mai zargi. So idan wuri ya lalace ba mai iya fitowa ya faɗi gaskiya, sai kai ƙarfin hali ka faɗi wannan gaskiya saboda a yi gyara, to jihadinka ya fi na kowa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka dubi cewar annabi sallallahu alaihi wasallam dalika abu aful iman, wannan shine mafi raunin imani, shi yake nuna mana cewa duk jama'an da za a samu ba za a iya gyara a cikinta ba, sai dai a kyamaci abu a rai, to waɗannan suna tare da wani yanayi mara kyau. Yanayin da suke ciki ba shi da kyau, saboda me? Matakin farko sun saba ma alƙur'ani, mataki na biyu sun saba umarnin manzon Allah. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, duk wanda ya ga abin da shari'a ta ƙi yayi ƙoƙarin kawar da wannan. Matakin farko da hannunsa, na biyu da harshensa, na uku a zuciyarsa. Idan mun kifa mun saba umarnin manzon Allah. Mai Allah ya ce a suratul Nur aya ta 63, Falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce waɗanda suke saba umarnin annabi su yi hattara, wata fitina za ta same su. Ashe kaga duk mutanen da za su yi watsi da maganar manzon Allah, Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, to su zauna da shirin akwai wata fitina za ta same su. Wannan yasa ake cewa duk inda kaga ba a nasiha, to wannan gurin fitina na zuwa. Allah ka tsare mu. Idan kuma mutane suka dage wajen wannan faɗakarwa, to za su samu taimakon Allah. Saboda Allah ya faɗa a suratul Hajji aya ta 40, wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Duk wanda ya taimaki Allah to zai samu taimakon Allah. Duk wanda ya taimaki Allah zai samu taimakon Allah. Allah ka ba mu taimakonka. To sai na biyu, hadisi na biyu. Wancan hadisi na farko wanda hadisin kaɗai ya isa, saboda malamai sun rubuta littafai akan wannan hadisi saboda ƙoƙarin bayyana manufar annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na biyu shine hadisin Huzaifatu bin al-Yaman anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf, lallai ne ku yi umarni a yi mai kyau, wa la tanhawunna anil munkari, kuma lallai ne ku hana aikata abu mara kyau, aw la yushikanna Allah, ko kuwa ba da dadewa ba Allah Maɗaukaki an yab'atha alaikum iqaban minhu, zai turo muku wata azaba daga wurin shi, thumma tad'unahu, idan azabar ta zo ku yi ta roƙon Allah, fala yustajabu lakum, ba da amsa ba. Allah ka tsare mu daga irin wannan zamani. Kuma duk mai hankali ya san mun shigo, duk mai hankali ya san mun shigo. Ana fasadi, ana fasadi, babu tsawatarwa, abin tafiya yake. Don haka fitina na daɗa zuwa. Abinda annabi faɗa kuma shine Allah ya faɗa mana a suratul Nur, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Allah ya faɗa duk waɗanda za su saba umarnin manzon Allah to su jira fitina na zuwa za ta same su. To shi kansa manzon Allah ya faɗa, sai yasa sai da annabi ya rantse, na rantse da wanda raina ke hannunsa, dole ne ku yi umarni a yi mai kyau, dole ne ku hana aikata mara kyau, aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaikum iqaban, babu makawa Allah zai turo uquba gare ku. To matsalar ita ce, idan uqubar ta riga ta zo, idan Allah ya hukunta uquba na zuwa, to addu'a baya mai da ita, addu'ar mutanen gurin ba za ta mai da ita ba. Dalili, saboda duka an saba ma Allah. Shi yasa annabi ya ce thumma tad'unahu, za ku yi ta addu'an, fala yustajabu lakum, ba za a amsa ba, saboda an bar wani abu mai sauƙi. Wannan abin shine a yi umarni a yi mai kyau, a hana aikata mara kyau. To amma ba za a bari ba, saboda haka kullun daɗa tsunduma a cikin halaka ake. Saboda haka shi kuwa Allah baya canza alkawarinsa. Ana shiga sabo, shi kuma Allah yana sako bala'i. Allah ka da mu. Saboda haka yasa wannan hadisin ya zamanto yana daga cikin hadisai waɗanda malamai ke ishara da cewar hadisan nan suna nuna mana cewar al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar wajibi ne. Hadisin yana Sunan Tirmizi, Kitabul Fitan, babu ma ja'a fil amri bil ma'ruf. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 3235. To sai hadisi na uku shine hadisin Qais bin Abi Hazim al-Bajali, wanda ya ba da labarin Sayyiduna Abubakar As-Siddiq. Sayyiduna Abubakar ba safai yake ruwaito hadisi ba, saboda an samu waɗanda ke ba da riwayar hadisi. Idan ko ya faɗi hadisi, to kai ka san hadisin ya kai makura ta wajen muhimmanci. Sayyiduna Abubakar, shi wannan Qaisu bin Abi Hazim tabi'i ne, yana ba da labari, ya ce Sayyiduna Abubakar sai da ya hau mimbari, fahamidallah wa asna alai, yayi godiya ga Allah, yayi yabo ga Allah, yayi huɗuba, sai ya ce to inna sami'ina Rasulallah. Saboda ai ba shi kadai ba ne, kuma a lokacin sahabbai duk suna nan, domin Sayyidina Abubakar shine shugaban farko bayan rasuwar manzon Allah. Don haka mafi yawan sahabbai suna nan da rai.
Maimakon ya ce na ji manzon Allah ya faɗa, ya ce mun ji, ya ce mun ji manzon Allah ya faɗa a kan mimbari a masallacin Madina. Ya ce innan nasa, su mutane, idza ra'awul munkara, in sun ga abin ƙi, falam yugayyiruhu, suka ƙi kawar da shi, aw shaka an ya ummahumullahu bi iqabihi, babu makawa Allah zai game su gaba ɗayansu da uquba. A ga abin da shari'a ta ƙi sannan kuma ba a kawar da shi ba, an gani fasadi ne yana faruwa amma an ƙi kawar da shi, to babu shakka uquba in ta zo ba ta barin kowa, da na ƙwarai da na banza, uquban na sai ta haɗe mu. To in ka dubi rayuwar da muke ciki haka ne, fasadi gashi nan, maimakon a yi ƙoƙarin gyara daɗa tsunduma ake, daɗa shigansa ake. Sai dai mu yi fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, Allah maɗaukaki ya cece mu. Wannan yana daga cikin abin da manzon Allah ya gaya masa sahabbai, sayyidina Abubakar yake faɗa, yake tunatar da su akan mimbari. Hadisin sayyidina Abubakar As-Siddiq yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2168, da kuma Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3252. Wannan ya zo ta wata riwayar har yanzu tana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1974. Annabi ya ce ma min qaumin, babu wasu mutane, amilu bil ma'asi, masu aiki na saɓon Allah, wa fihim man yaqdiru an yunkira alaihim, alhali a ciki akwai wanda zai iya gyara, falam yaf'al, bai aikata ba. An samu mutane suna laifi, a ciki akwai waɗanda za su iya gyara suka ƙi. Yanzu ɓarnar da ke faruwa a ƙasan nan na kidnapping da sauransu, kana tsammanin hukuma ba za ta iya maganin shi ba? Kana tsammanin a arewa babu waɗanda ba za su iya maganin wannan ba? Akwai su, ko da ta dukiyarsu ne. Kuma wallahi da za a samo makamai, ka nemo matasanmu, ka ce wa zai shiga daji ga makami saboda jihadi, wallahi makaman sai sun ƙare. Akwai waɗanda za su iya maganin abin, amma sun ƙi. To yanzu wani hali muke ciki? Manzon Allah ya ce Allah zai game al'ummar da uquba. To bala'in da muke ciki kenan, wanda ya tabbata ta hadisin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, shi ya rawaito hadisin daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce an ya ummahumullahu bi azabin min indihi, Allah zai turo wata azaba daga wajensa sai ta mamaye ƙasar gaba ɗayanta, in ji manzon Allah. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya gaya mana mutane kashi biyu ne su musulmai, kuma mun riga mun sani, ai musulmai akwai munafikai, akwai muminai. Za ka ɗauka kai ba munafiki ba ne, saboda haka ai ba ma'anar ma ka san me bambancin su. Yana da muhimmanci. Me ya bambanta munafiki da mumini? Me ya bambanta su? Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa kuma ya kawo ayoyin a jere a Suratul Tauba. Ya fara da munafikai, aya ta 67. Allah Maɗaukaki ya ce almunafiquna wal munafiqatu, su munafikai maza da mata, ba'abuhum min ba'din, halin su iri ɗaya ne. Me halin su? Ya amuruna bil munkari, su abin da suke umarni shine a yi abu mara kyau, wa yanhauna anil ma'ruf, sannan su hana aikata abu mai kyau. Ka ɗauki wannan siffa ce da Allah ya ba mu na munafiki a cikin Alƙur'ani. Umarninsu a yi mara kyau, in za su hana, su hana abu mai kyau. Da Allah ya tashi magana game da muminai fa, nan kuma aya ta 71, duk dai suna jere, sai Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'abuhum awliya'u, bai ce ba'abuhum min ba'abin ba, Allah ya ce ba'abuhum awliya'u ba'abin, su muminai sashin su masu taimakon sashi ne. In musulmin ƙwarai ne mumini, aka ce maka bala'i ya samu musulmin da ke kudu, wallahi ba zai zauna lafiya ba sai ya taimake shi. Shi yasa Allah ya ce auliya'u, masu taimako, ba'abuhum awliya'u ba'dhin. Sannan kuma Allah ya gaya mana siffansu, ya amuruna bil ma'rufi, umarni suke yi a yi mai kyau, wa yanhauna anil munkari, suna hana aikata mara kyau, suna hana aikata mara kyau. Wannan ita ce siffar muminai. Yanzu wannan yana cikin Alkur'ani, Suratul Tauba.
Da ni da kai muna karanta Alkur'ani kullum. Yanzu da za mu tashi a lahira a ce, to kai a wani gefe kake? Ka ba da amsa. Munafikai umarninsu shine a yi mara kyau. Kana tsammani a ƙasan nan shugabannin su ya su ba masu umarnin a yi mara kyau? Aikin kenan da'iman, kar a yi mai kyau, a yi mara kyau. Shi yasa al'amura suke dagulewa. Muminai fa umarninsu shine a yi mai kyau, a daina mara kyau. Allah ka sa mu tsira. To in ka dawo abu na huɗu wanda al-Imam al-Barbahari ya mana magana akai, yana cewa shartuhu al-qudra, sai fa idan zaka iya. Kuma wannan gaskiya ne, ya zo ta bayanin manzon Allah. Dan in ka dubi hadisin da muka karanta na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, sai ya ce fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati. Kaga annabi yana cewa in ba zai iya ba, in ba zai iya ba. Ashe sharaɗin gyara alƙudura sai in zaka iya. Idan ba za ka iya ba, sai manzon Allah ya ce to ka bar gyaran a zuciyarka kawai, sai dai ka kyamaci abin, ka yi ta addu'a, ana roƙon Allah inda hali ka ƙaurace ma wannan guri. Shi annabi ya gaya mana maratibul qudura, martabobin iyawan guda uku ne. Ya fara da mai ya ce falyughayyirhu bi yadihi, kai ƙoƙarin gyara da hannu. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi lisanihi, yayi gyara da harshe. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, to ya kyamaci abin a zuciyarsa. Kaga an gaya mana maratibul qudra, matakai na iyawa. Kuma in ka ɗauki ƙa'idar gaba ɗayanta, ƙa'idar gaba ɗayanta tana ƙarƙashin aya ta 286 na suratul Baqara: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora ma rai ya aikata wani abu sai abin da zai iya. Kuma ga hadisin manzon Allah, muttafaqun alai, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nahaitukum anhu fajtanibu, duk abin da nace ku bari to ku bar shi, wa ma amartukum bihi, amma abin da nace ku yi fa fa'atu minhu mastata'tum, gwargwadon iyawanku ne za ku yi. So kaga shi Allah baya tilasta ka kai wani abin da ba za ka iya shi ba. So annabi ya kasa mana matakai na tsawatarwa gwargwadon iyawarka. Idan za ka iya gyara da dukiyarka, ya kamata ka yi gyara. Idan za ka iya gyara da mulkinka, ya kamata ka yi gyara. Idan za ka iya gyara da harshenka, ya kamata ka yi. Idan duk ba za ka iya ba, sai manzo Allah ya ce to zuciyarka ka kyamaci wannan abin. Wannan ya zo ta bayanin Ibnu Hazmi a littafin Al-Muhalla: al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar fardun ala kulli muslimin. A yi umarnin a yi mai kyau, a hana aikata mara kyau, farilla ce akan kowane musulmi. In ƙadara, in musulmi zai iya kawar da barna biyadihi, da hannunsa, to dole ne. Idan bai yi ba, yana da laifi. Ya ce in ƙadara biyadihi fa biyadihi, wa in lam yaqdir biyadihi, idan mutum ba zai iya gyaran da hannunsa ba fa, sai annabi ya ce fa bilisanihi, mutum ya yi ƙoƙarin gyaran da harshensa. Wa in lam yaqdir bilisanihi, idan ba zai iya gyaran da harshensa ba fa, sai annabi ya ce fa bi qalbihi wala budda. To wannan shi yasa aka ce wala budda. Don haka yasa annabi ya ce wa zalika abu aful iman. Kar ka yadda a zuciyarka a samu baka kyaman abin. Idan aka samu a zuciyarka babu kyaman abin, to gaba ɗaya ma baka musulunci. Aƙalla a samu a zuciyarka baka jin daɗin barnar da take aukuwa. Fa huwa uzurun. Yace wa zalika abu aful iman. Fa in lam yaf'al, idan mutum ya zama ya ga barna, bai kawar da barnar da hannunsa ba, bai kawar da harshensa ba, bai kyamaci abin a zuciyarsa ba, Ibn Hazm ya ce fala imani lahu, wani ba shi da imani. Amma aƙalla a samu a zuciyarka ka kyamaci abin. Sai ya ce wa man khafa al-qatl aw ad-darba aw zahaba al-mala, idan za ka yi ƙoƙarin gyara da hannu sai kana tsoron ranka ko kana tsoron dukiyarka, fa huwa uzurun. Annabi ya ce wannan uzuri ne. Yubihu lahu an yughayyira bi qalbihi faqat. Manzo Allah ya ce an halatta maka ka kyamaci abin a zuciyarka kawai. Wa yaskutu anil amri bil ma'ruf, saboda haka sai kai shiru, don akwai inda nasihar ba za ta yi amfani ba. In ka yi nasihar, ƙarshen ta za a cutar da kai. To idan akwai irin wannan yanayi, manzon Allah ya ce nasihar ma kar ka yin, amma a zuciyarka ka kyamaci abin. Don haka yasa malamai suka rubutu sosai akan wannan hadisi na annabi Sallallahu alaihi wasallam, dan yana ɗauke da ilimi mai yawa. Abu na biyar shine ittiba'u tartibul amr. Ba dole ba ne a bi jerin da annabi ya zo da shi. Ba dole ba ne sai ka fara da hannu, harshe, zuciya. Ba dole ba ne. Wannan ya zo ta bayanin Ibnul Arabi a littafin Ahkamul Qur'an. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ibn al-Arabi ya ce hadha al-hadith min garib al-fiqh. Wannan hadisin ya zo da wani irin ilimi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juya al'amarin daga sama zuwa ƙasa, a maimakon a fara daga ƙasa zuwa sama, sai manzon Allah ya juya shi. Wata hikima ce, don babu wanda ya fi annabi hikima, babu wanda ya fi manzon Allah ilimi, babu wanda ya fi manzon Allah wato hikima ta wajen karantarwa. To sai annabi ya juya ilimin. Bada'a fil bayani bil akhir fil fi'li, sai ya kawo maganar ƙarshe maimakon ita ce a farko. Wa huwa taghyirul munkar bil yadi, wa inna ma yabda'u bil lisani wal bayani. Amma asali idan ka ga abu ana yin abu babu kyau, kamar misali in ka ɗauki wannan hadisin, annabi ya ce wanda ya ga ana aikata mara kyau ya canza da hannu, idan ba zai iya ba da harshe. Sai al-Imam al-Qurtubi da Ibn al-Arabi da ya kawo cikin Ahkamul Qur'ani ya ce ai matakin farko shine bayani da harshe, bayani da harshe. Fa in lam yakun fa bil yadi. Idan kayi bayani da harshe a daina bai yiwu ba, to sai a sa hannu. Wa huwa taghyirul munkar bil yadi, wa inna ma yabda'u bil lisan wal bayan, ya'ani an yahula bainal munkari wa bain muta'atihi bi naz'ihi. Kamar misali kai ne kaga mutum yana shan giya, wanda mataki ya kamata ka yi amfani da shi bisa la'akari da wannan hadisi? Idan za ka yi aiki da wannan hadisin, za ka buge kwalban giyan ne, don annabi ya ce fal yugayyirhu biyadihi, kaga ba harshe ba ne. To amma in ka buge kwalbar giyar da hannu, kaga dambe za a yi, bare dama shi ya riga ya bugu. Me ya kamata ka yi? Ai da farko nasiha ne, kamar kai ka sha giya bai dace ba, kaga kenan nasiha da harshe. Sai bai bari ba, washe gari da ka zo in ka sa hannu ba ka yi laifi ba, ai ka fara gabatar da harshe kafin hannu. Fa in lam yaktari illa bi muqatalatin, idan ya zama ba zai yiwu ba, dole sai an kai ga yaƙi, wasu lahin, sai an kai ga fito da makamai. Saboda misali a ranar farko ka yi nasiha, rana ta biyu ka sa hannu ka buge kwalban, rana ta uku sai ya taho da bindiga ga kuma kwalban giya, to kaga yana jiran a yaƙi. To me za ka yi? Sai ka bar abin a ranka. Wa zalika adhaful imani. Kaga al-Imam Ibn al-Arabi sai ya nuna mana hikimar da ta sa annabi ya juya abin, ya juya abin saboda zamani yakan canza. Akwai inda ƙarfin mulki yana iya canza al'amari, wannan shine ke ƙarƙashin alhisba. Saboda haka yasa Ibn Taymiyyah ya rubuta littafin Alhisba. In ka dubi shafi na 168 ya zo da hadisin na yake misali da shi. Abin nufi, ita hukuma tana amfani da ƙarfin mulki da farko. Saboda haka hukuma za ta bi tsarin da annabi ya kawo, a canza da hannu, kaga da ƙarfin mulki kenan. Amma kai idan ba za ka yi amfani da ƙarfi ba ne, to za ka fara ne daga ƙasa. Farko dai zuciyarka ba ta so, sannan harshenka, sannan hannu. Wato wannan shine yake nuna cewar ba dole ba ne sai an bi tartibin yanda shi hadisin ya zo da tsari daga bakin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-imam an-Nawawi ce summa innahu qad yata'ayyan, yakan zama dole akan musulmi yayi gyara, yakan zama dole kenan. Wato akwai matsayin da ba za a bar barna a cikin rai ba, ba zai yiwu ka bar barna a cikin ranka, wato ka kyamaci abin kaɗai ba. Kamar yaya? Ya ce kamar yara zaujatahu, kamar kai ne kaga matarka tana aikata abu mara kyau, sai ka ce bari ka bar shi a ranka. A wannan ba daidai ba ne, saboda ai kana iya gyaran, tunda kana iya gyaran da hannu, kana iya gyaran da harshe, ba za ka bar shi a zuciya ba. Ga wanda ya ga ɗansa ko au gulamahu ala munkari, yana aikata wani abu mara kyau, au taksirin fil ma'rufi. Saboda haka yasa malamai suke cewa Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi kowane sashi na rayuwa, ya shafi kowane musulmi. Idan kana iya gyara da hannu, to ba daidai ba ne ka tsallaka zuwa ga harshe. Idan ba za ka iya gyara da hannu ba, sai ka tsallaka zuwa ga harshe. Idan ba za ka iya gyara da hannu da harshe ba, sai ka bar shi a zuciyarka. Ga mutumin da ke da iyalansa, babu shakka zai iya gyara da harshensa kuma zai iya gyara da hannunsa. Don haka bai kamata ya bar abin a ransa ba. Kana ganin barna a gidanka sai ka ƙyale wannan, da kai da masu barnan duk kuna da laifi a wajen Allah. Don haka yasa wato shi gyara ana yin sa ne kuma ko da ba a tsammani zai yi tasiri. Kamar yadda malamai suke cewa shi Annabi ya yi umarni, da Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran, manzon Allah bai ce sai in kana tsammanin za a yarda ba. Kar ka damu da cewa ko ka faɗa ba za a yarda ba, kai dai ka faɗa, kai dai ka faɗa, kuma ka daina tunanin in ka faɗa ba za a yarda ba. Saboda shi Allah ya tabbatar mana a Suratu Zariya ta aya ta 55, Allah madaukake ya ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, ita tunatarwa tana amfanar muminai. So duk sa'ilin da kai tunatarwa, wannan tunatarwan Allah zai sa albarka a ciki. Duk lalacewar wuri sai an samu wanda ya amfana. To kuma abin da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a Suratul Ankabut aya ta 18, wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Babu wani aiki da yake kan annabi sai dai isar da saƙo. Amma mutane su karɓi saƙon, wannan ba aikin manzon Allah ba ne, aikin Allah ne. To kai da za ka yi wa'azi, ba daidai ba ne ka ce wai sai in ana amfana da wa'azinka. Don haka ka ɗauki shekara guda kana nasiha, an ƙi dainawa. Wa shiriyar mutane tana hannun Allah, amma ba za ka daina ba. Ya kamata ka ci gaba da nasiha ko da mutane ba su ɗauki nasiharka ba. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na shida wato shine malamai suke cewa dole ne sai an samu ilimi, kuma wannan gaskiya ne. Kada ka ce za ka hana aikata abu sai ka tabbatar wannan abin da kake son hanawa mara kyau ne. Kada ka yi umarnin a aikata abu sai ka tabbatar abin da kake umarni a yi shi ɗin nan mai kyau ne. Saboda haka yasa in ka dubi hadisin manzon Allah da Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran, munkaran ai shari'a ita ke inkarin aiki, sai wanda ya san abin da shari'a ta hana. Amma idan shari'a ba ta hana ba, to bai kamata ka tsawatar a kai ba. Man ra'a minkum munkaran, idan aka samu matsala da ta zama saɓani ne a tsakanin malamai, bai kamata ka tsawatar a kai ba, ba ita ake magana ba. Almunkar shine abin da shari'a tabbas ta hana wannan abin. Idan shari'a ta hana shi, to ya kamata ka tsawatar a kai. Amma idan shari'a ba ta hana abin ba, koko akwai saɓanin malamai game da ingancinsa, to wannan bai dace ka hana ba, domin akwai fahimtar wannan abin halal ne. Don haka in ka ce za ka hana, to za a samu jayayya ne a tsakanin musulmai. Wannan ya zo ta bayanin malamai daban-daban, kamar al-Imam Nawawi ya ce fa in kana min al-wajibati adh-dhahirati wal muharramati al-mashhura, sai dai kamar abin da ya zama haramun ne sananne. Misali, ɗan musulmi baya sallah, ɗan musulmi baya sallah. Ai kaga baka buƙatar wani ilimi ta wajen nasiha gare shi, ba buƙatar ilimi. Kai wane, me yasa baka sallah? Sallah babu wani musulmi da zai ce ba ta da kyau. Saboda haka sallah wajibi ne akan kowa. Don me yasa kai baka sallah? Wasu yami ko azumi, ko kaga musulmi yana aikata zina ko yana shan giya, wannan nasihar ba ta buƙatar wani ilimi mai zurfi, saboda kowa ya san giya haramun ce, kowa ya san zina haramun ce. Fa kullul muslimina ulama'un biha. Al-Imam an-Nawawi ya ce duk musulmai masana ne game da cewa sallah farilla ce. Don haka idan musulmi baya sallah, kai mai nasiha, ba sai ka zama malami ba, ba sai ka yi karatu mai zurfi sannan za ka yi nasiha ga mutumin da baya sallah ba. Ko ɗan musulmi ya zama baya azumi, ko a samu ɗan musulmi yana fasikanci, ko ka samu musulma tana tafiya tsirara. Duk wannan abu ne wanda yake zahiri akwai buƙatar nasiha. Nasihan nan zai taimaka, wannan nasiha za ta taimaka. Babu shakka idan ka yi nasiha, don akwai mutumin da rashin nasihar Shi ke sa ya yi nisa ta wajen halaka. Amma da an masa nasiha sai ka ganin da nan ya gane. Summa ulama wa inna ma yunkiruna ma ujmi alai. Al-imam an-Nawawi ya ce saboda haka duk abin da za a ce kar ku yi, a yi ƙoƙari a samu akwai ijma'in malaman sunna akai. Wa ammal mukhtalaf fihi, idan aka ce akwai saɓani game da wata mas'ala, to bai kamata mutum ya tsananta wajen inkari akai ba. Wannan ya saba ma umarnin manzon Allah, saboda zai haifar da adawa, zai haifar da adawa. Kamar misali abin da ya shafi jalsatul istiraha. Jalsatul istiraha, zaman hutu a sallah. Zaman hutu a sallah sunna ce, amma in ka ɗauko tun daga zamanin salaf farko, za ka samu akwai malaman sunna waɗanda ba sa so. Tun daga zamanin farko akwai waɗanda suke ganin bai kamata a yi jalsatul istiraha ba, sai wani ya ɗauki fahimtar wancan. Yanzu kai kuma sai ka tsananta akan jalsatul istiraha. Al-imam an-Nawawi ya ce abin da kake yi ba inkarin da manzon Allah ya kwadaitar mana ba ne, saboda mas'ala ce khilafiyya. Amma mas'alar da aka samu ijma'i, to wannan mas'alar ita ce ya kamata a samu mutum ya zage, ya dage, yana tsawatarwa saboda aiki da wannan abin ko ƙin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato yana da kyau mu yi la'akari da abin da ake nufi da al-ma'ruf da kuma al-munkar. Idan aka ce al-ma'ruf, abin da shari'a ta so, ba abin da kai kake so ba. Idan aka ce al-munkar, abin da shari'a ta ƙi, ba abin da kai ka ƙi ba. Kuma abin da shari'a ta ƙi ɗin nan ya kasance ijma'an, duk malaman sunna sun tabbatar wannan abin ba shi da kyau. To idan mutum ya yi amfani da wannan, bai yi laifi ba. Don haka in ka koma ka dubi littafai da aka rubuta, domin wato magana akan al'amru bil ma'ruf magana ce mai girman gaske. Wallahi littafan da aka rubuta akai suna da ɗimbin yawa. Malamai sun yi rubutu masu yawan gaske, kuma da yawa ma littafan da suka rubuta sunan al'amru bil ma'ruf, al'amru bil ma'ruf. Akwai Abdullah bin Muhammad ibn Abi Duniya, dama wannan sanannen malami ne ta wajen rubuta littafai ƙanana na tunatarwa da wa'azi. Shekararsa 1163 rabuwansa da duniya. Yana da littafi da ake kira Kitabul Amr bil Ma'ruf. Da sannan akwai al-Imam Ahmad bin Muhammad al-Khallal, al-Imam al-Khallal wanda yake da littafin aqida, almajirin al-Imam Ahmad bin Muhammad al-Marwazi, wanda yana daga cikin mafi girman almajirai da suke mazhabata al-Imam Ahmad. Yana da Kitabul Amr bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkar min masail al-Imam Ahmad. Sannan akwai na Ibn Taymiyyah, wanda shi ma ya rubuta Al-Amr bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkar, shi ma littafi guda ne. Wa gairuha al-kasir, littafan suna da yawa saboda muhimmancin tsawatarwa a rayuwar al'ummar musulmai. A ƙarƙashinsa aka samu Hizba. Idan ka dubi yadda malamai suka rubuta, wanda shine bayaninmu na ƙarshe, albarkan da ke tare da wannan, Alƙur'ani ya tabbatar mana. Mun karanta ayat suratu Ali Imran, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar ya ce wa ula'ika humul muflihun. Duk mutanen da za a samu faɗakarwa a tsakaninsu, a yi kaza a bar kaza, Allah ya ce za su tsira. Allah shi ya halicci duniya, ya tsara ta, kuma ya mata ƙa'ida. Saboda haka Allah Maɗaukaki ya tabbatar in dai ana son a tsira, to fa dole sai an yi umarni a yi mai kyau kuma an hana aikata mara kyau. Amma ya zama kullum mara kyau ƙaruwa yake ba raguwa ba, to babu shakka bala'i yana tafi kan al'umma. Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.